A kansa ya san shi. Aminin ne, amintacce ne. In kun yi magana da shi za ta tabbata, maganarsa ce, babu yaudara, ba ƙarya, ba ha'inci. Aminu dole ne ya zama ƙawiyin, yana da ƙarfin zuciya na shanyewa dafi da jarrabawa. Ƙawiyin ne, yana da ƙarfi na jikinsa da in ya tsaya ba zai ringa ɗan karkarwa ana riƙe shi ba. Ƙawiyin ne, zuciyarsa a tsaye take, zai yi hukunci tsakanin masu husuma guda biyu, ba zai yi tunanin wannan nawa ba ne, wannan ba nawa ba ne, ba zai yi tunanin wannan ɗana ne, wannan mata ta ce ba. Kowa Allah ya bashi. Idan ka tattara waɗannan abubuwa gaba ɗaya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ta bakin Annabi Yusuf, ya ce a sa shi akan wannan shugabanci. Kuma a ƙarshen na'iba, a ƙarshen huɗuba, malam ya ja kunnen mu. Kuma dukkanin huɗubobi yau da aka yi su a duniyar musulmi, kusan kashi 2 cikin kashi 3 sai an ja wannan aya: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhaakum 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum bihi la'allakum
Turhamun.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira lokacin da aka samu wata jarrabawa tsakanin al'umma, zalunci. Aka kira kullum sai an tuna wa mutane zalunci, talaka ne kai, mai iko ne kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa amana a tsakaninmu, dole sai mun kiyaye ta, kamar yadda malam ya ja wannan huɗuba. Wannan huɗuba tana da tasiri. Kai ma amana ne, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka hankali, mukallif kenan. Aka ce awwal ma yajibu ala al-mukallafi tasihul imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farad ainihi, ko ya fara har zuwa ƙarshe. Dole kuma shi mumini la yaf'alu illa hatta ya'lama hukumar lahi fi ko me. Kuma ka sani in kai wannan aikin, Allah sai ya tambaye ka, me yasa ka zaɓe ni, me yasa ka zaɓe shi? Annabi ya tsinewa wanda ya yi zaɓe don kusanci, wanda ya yi zaɓe don ƙabilanci, wanda ya yi zaɓe don wani dalili daban. Dole sai dai ka zaɓi shugaba wanda kake kallon ana kwatanta masa kusanci da Allah, ana kwatanta masa amana, ana kwatanta masa sadauki ne, zai tsaya ya kare haƙoƙon al'umma. Mutane za su zama cikin ana zubar da jininsu, ana zubar da mutuncinsu, ana taɓa dukiyoyinsu, su kasa samun wanda zai kare musu. Da haka ya ku jama'a, jarabawa tana na a kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu hankali. Allah ya kawo batu ya tilasta dimokuraɗiyya cewa za a ajiye maka mutane biyu, uku ko huɗu, ka je ka yi zaɓe. Wannan duk abin da ya maka, kowa a nan ya sani. Sun wala tus'aluna yawma izin anil na'im. Allah sai ya tambaye ni'imar da ya maka, ni'ima ta hankali, ni'ima ta basira, ni'ima ta shekara 18, ni'ima ta dimokuraɗiyya, ni'ima an baka zaɓi ka zaɓi wanda za ka zaɓa. Ka san cewa wannan mutumin ba alkhairi ba ne, ka je ka zaɓe shi, wallahi za ka amsa tambaya. Yawma tabyaddu wujuhu wa taswadu wujuh. Da haka malam mun gode, kuma mu buƙatar mu ta biya. Zagaye dama da muke yi, mu je mu samu wanda zai tuna mana Allah, ya tuna mana abin da ke gabanmu. Ko daga yanzu muka shiga motocinmu muka koma, to mun san abin da ke wajibi a kanmu. Don haka ne ba ma kira, mun sani cewa wannan shugabanci da muke nema, aikinmu guda uku: kare dukiyoyin mutane, kare mutuncinsu da kare jininsu. In ka ga dama ka ce aikin guda biyu, jalabun riziki ne au talabun riziki da dafa duri, kare cuta da janyo wa mutane arziki. Allahumma kuma ba wannan za mu yi ba, Allah ka sani, ka canza mana da abin da ya fi alkhairi. Allah kuma wanda duk zuciyarsa ba wannan ne a cikin zuciyarsa ba, Allah ga ka gashi ga mutane, Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Wanda yake neman wannan al'umma da fitina, yake nema ya zalunce su, Allah kai ne kace ka haramta wa kanka zalunci. Allah ka sa zalunci haramun a tsakanin al'umma. Allah kai mana maganin sa. Allah kai ne kace an ta bakin annabin ka wata da awatul mazlumi, a ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi da sama. Allah duk wanda yake shirin zalunci wa al'umma, Allah maganar annabin ka gaskiya ce, domin la yaqiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah kuma ba mu san san da za mu mutu ba, wata illaha yanzu, wata illaha in an jima. Allah ba ma gani yanzu da muna da lafiya cewa wai rayuwa za mu yi har tsawo.
Ya ce wa kam min saqimin mata bi ghairi illa, wa kam min sahihin mata bi ghairi illati, wa kam min saqiqin asha min ad-dahr. Allah ya taimake mu.
Waraka. Jawabi kenan ko faɗakarwa da ta gudana.
Allah ya taimaka, Allah ya shiga al'amari, Allah ya jarraba ku, Allah ya kaddara ku, Allah ya yi da nufi, Allah ya sa a dace. Bi salati 10 ga annabi, da addu'a. Allah ka zaɓa mana abin da ya zama alkhairi gare mu, dan arzikin mu ɗakin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayi naka da suka fito suke so ka jarraba su, Allah ka jarraba su.
Amin.
Allah ga kanan ga su, Allah ba su da kowa sai kai. Allah ba su da kowa sai kai. Mu ma Allah ba mu da kowa sai kai. Allah ka maganta mana abin da ya dame mu. Alam nashra da iza ja. Falaki da Nasi. Allah ya sa ai wannan taro da aka fito gangami lafiya, a gama lafiya, a koma gida lafiya. Dan arzikin mu wanda ake mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha, salatul Fati. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. وأفوض أمري إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. حسبنا الله وكفى، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله وكفى، حسبنا الله ونعم الوكيل. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. الفاتحة.
Arama. Eh? To, ya hankali dai za ku yi. Dan ba sa hanya su wuce yau.